Karagar Mulki shiri ne da ke kawo muku rahotanni daga fadar shugaban ƙasa da kuma wasu rahotanni da suka shafi gwamnatin tarayya daga jihohi. Sunana Rukayya Naja'id, ni zan ja ragamar shirin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da jawo masu sanya hannun jari a ƙasa domin samun ci gaba. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ya tarbi 'yan Najeriya masu zaune a ƙasashen waje. Ga ci gaban wannan rahoto.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mashahuran 'yan Najeriya masu saka hannun jari da ke zaune a ƙasashen waje. Daga cikinsu akwai Bayo Ogunlesi da kuma Hakim Bello Osagie. Ganawar ta ba su damar tattauna batutuwa na sanya hannun jari a ɓangaren man fetur da kuma iskar gas. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar musu da ƙudurin gwamnatinsa na haɗa hannu da 'yan kasuwa domin samar da ci gaba da bunƙasar harkokin tattalin arziki. Bayan ganawa da shugaban ƙasan, sun kuma yi taro da shugaban hukumar samar da haraji ta ƙasa, Zacch Adedeji. A yanda suka zanta da wakilin NTA, sun bayyana cewa za su sanya hannun jari a ɓangaren sufurin jiragen sama da kuma tashoshin ruwa. Sun yaba da tsare-tsaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda suka ce zai bunƙasa harkokin tattalin arziki.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da sabon gini da aka gyara a cibiyar fina-finai ta ƙasa. Yanzu an sakewa cibiyar suna zuwa Cibiyar Al'adu da Fasaha ta Wole Soyinka da ke Surulere a jihar Lagos. Ga ci gaban wannan rahoto.
Wannan gidan wasan kwaikwayo wanda ya zama ginin tarihi na ƙasa shine cibiyar farko ta ƙasa domin wasan kwaikwayo a Najeriya. An fara gina shi ne a shekarar 1976 domin shirye-shiryen bikin al'adu na shekarar 1977. An ce tsarin gine-ginen ya yi kama da Fadar Al'adu da Wasanni da ke Bana a ƙasar Bulgaria. Sai dai ginin na Najeriya ya ninka na ƙasar Bulgaria sau huɗu. Wannan katafaren gini ya yi siffar hular soja, kuma wani kamfanin gine-gine na ƙasar Bulgaria ne ya fara ginawa. Asali yana ɗauke da babban ɗakin taro mai kujeru 5,000 da ke da dandalin wasa da ake iya nannaɗe shi, tare da kayan fassara lokaci guda zuwa harsuna takwas, gidan sinima, cibiyoyin fasaha da dai sauransu. Bayan shekarun farko na ɗaukaka, gidan wasan ya shiga mawuyacin hali saboda rashin kula da shi da kuma rashin kuɗi, wanda ya sa ya fara lalacewa. A shekara ta 2020 ne aka fara gyaran wannan gini, haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa masu zaman kansu. Gyaran ya haɗa da babban ɗakin taro, ɗakunan nune-nune, wuraren liyafa da sauran gine-gine da ke kewaye da shi. Haka kuma an haɗa cibiyoyi huɗu na ƙere-ƙere da suka haɗa da sutura, kiɗa, shirye-shiryen fina-finai da fasahar bayanai ICT a cikin filin mai girman hekta 44. A watan Yulin shekara ta 2024, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake masa suna don girmama fitaccen marubuci kuma gwarzon kyautar Nobel, Wole Soyinka.
Gwamnatin tarayya ta umarci 'yan kwangilar da ke aikin gyara da faɗaɗa hanyar Abuja zuwa Keffi da su riƙa yin aikin da daddare domin rage cunkoson ababen hawa a hanya. Ministan ƙasa a ma'aikatan ayyuka Bello Muhammad Goronyo, wanda ya bayar da wannan umarni yayin zagayen duban aikin, ya ce wa'adin kammala aikin har yanzu shine watan Disamban shekarar 2026.
Aikin faɗaɗa hanyar Abuja zuwa Keffi an fara shi ne a watan Disamban da ta gabata, wanda kawo yanzu aka kammala kimanin kilomita 41 daga cikin kilomita 43.6 na tsawon hanyar daga Keffi. Wannan wuri mai tsawon kilomita 3 ya kasance wuri da ke haifar da matsaloli ga masu ababen hawa, musamman ma a lokacin damuna, duba da yadda ake samun cunkoson ababen hawa.
Ministan ƙasa a ma'aikatan ayyuka Bello Muhammad Goronyo ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta fahimci wahalhalu da al'ummar Najeriya suke fuskanta. A don haka ya umarci 'yan kwangilan da su rinka gudanar da aiki da daddare a matsayin wani mataki na wajen ganin an kammala aikin da kuma sauƙaƙa masu ababen hawa.
Mun gamsu ƙwarai da gaske da yadda ɗan kwangila ke wannan aiki. Ya yi a cibin kusan kashi 50 na aikin da yake yi. Kuma in ka duba last time, wanda lokacin da muka zo, mun ga yadda ya fara, kuma mun ga inda ake, kuma yanzu gashi in ka duba wannan sashe na Abuja zuwa Keffi bai da matsala. Inda muke da matsala wannan sashe na Abuja, Keffi zuwa Abuja, wanda shi ma kilomita 3 ne. Akwai spots guda uku waɗanda suke da wannan matsala, suna tara ruwa kuma mutane na wahala sosai, musamman ma'aikata ne suke zaune a nan wurin, kuma ƙananan ma'aikata waɗanda ya kamata a ce sun isa ofis cikin lokaci da wuri kafin manya su zo. To kaga yana kawo delay ƙwarai da gaske, yana kawo tsaiko ƙwarai da gaske kuma.
Ministan kuma ya gargaɗi 'yan kwangilan cewa ma'aikatan ba za ta lamunci jinkiri na kammala aikin ba.
Mu mun damu ƙwarai bisa ga wannan yanayi da mutane suka shiga, kuma muka ba dan kwangila oda cewa lalle ya zo nan ya yi wannan aiki domin ya tabbatar da cewa an samu sauƙin sifiri da jirga-jirga abubuwan hawa a wannan korido. Kuma insha Allahu za mu yi tsaye mu tabbatar da cewa an ci gaba da wannan, kuma mun ci gaba da supervision mu tabbatar da cewa wannan aiki an ƙare cikin lokaci, kuma deadline ɗin da muka basuwa na ƙarshen wannan shekara mai zuwa 2026 is sacrosanct, dole a ƙare shi cikin lokaci domin mutane su samu sauƙin rayuwa.
Ya jaddada cewa aikin hanya na da matuƙar muhimmanci ga al'ummar Najeriya, a don haka dole a kammala shi a kan lokaci tare da gudanar da aiki sahihi kamar yadda aka tsara.
A cikin makon nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ga al'ummar Najeriya domin cikar ƙasar shekaru 65 da samun 'yancin kai. Shugaban ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da samar da ababen more rayuwa ga al'umma. Ga wannan rahoto.
A jawabin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yama 'yan Najeriya na taya su murnar cika shekara 65 da samun 'yancin kai, ya ce manufar gwamnatin sa shine yadda za ta ƙara fito da sababbin dabaru yadda za a ƙara samun kuɗaɗen shiga a ƙasa, a daina ta'allaka kacokan akan man fetur a ƙasar mu Najeriya, inda shugaban ƙasan ya ƙara da cewa aƙalla kowace rana ana haƙo ko ana safara gangan man fetur da ta kai miliyan 1.6 a kowace rana. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai tsaya a nan ba, inda yake jaddada cewa yana da wasu sababbin dabaru wanda yake tallafa ma magidanta game da masu buƙata ta musamman, inda ake kashe sama da naira biliyan 330. Ya bayar da umarnin yadda za a ƙara bunƙasa harkokin haƙar ma'adanai a ƙasa baki ɗaya. Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa gwamnatin shi ta ƙara bunƙasa harkokin sufuri, musamman na zirga-zirga, inda ya ƙirƙiro wasu motoci wanda suke amfani da iskar gas, wato CNG. Shugaban ƙasar Najeriya ya ƙara bunƙasa harkokin sufuri, inda ya inganta harkar sufuri na jirgin ƙasa, inda ya gyara manyan titunan da suke zirga-zirga na kai komo na jirgin ƙasa baki ɗaya. Haka zalika gwamnatin shi ta rage harajin waɗanda babban bankin Najeriya yake sanyawa ko ya ƙaƙaba ma al'umma yake cire musu kuɗaɗe. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da samar ma matasa aikin yi a ko'ina a faɗin Najeriya domin matasan su zamo abin dogaro da kansu. Ta ɓangaren aikin gona, shugaban ƙasar Najeriya bai tsaya a nan ba, inda ya bullo da wasu sababbin dabaru game da samar da abinci tare da harkoki yanda za a ƙara bunƙasa noman a faɗin Najeriya baki ɗaya, ya kasance an kauce ma tsohuwar hanya da ake amfani da ita, an shigo da sababbin dabaru na samar da abinci a ƙasa a daidai wannan lokaci.
Da yake tsokaci akan jawabin shugaban ƙasa, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Pakistan, Ambassador Dauda Ɗanladi, ya bayyana cewa an samu gagarumin ci gaba a wannan ƙasa a fannoni da dama. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da shirin karagar mulki na NTA Hausa.
Ai Najeriya an samu ci tun muna jiha ko kuma ɓangare guda shida, yau muna da jihohi kusan 36. In ka dubi ta fannin ilimi, da muna da university ba wuce biyu ko su uku ba.
Yau ko muna da university sun fi 200 ma. In haka ma secondary. Sha'anin kiwon lafiya nan ma an samu ci gaba. Tunda a yau ba wata jihar da ko kuma local government da ba ta da wata ɗan dispensary ko clinic. Saboda haka gaskiya an samu ci gaba ƙwarai, kuma fata muke wannan ci gaban ta ɗaure. Najeriya ta ba da gudunmawan ceto ƙasar Namibia, Angola, Mozambique. Najeriya ta rawan gani a wannan ɓangaren namu wanda ya ƙunshi ƙasashen Kamaru, Chadi, Liberia, Sierra Leone. Ta yi rawan gani na kawo zaman lafiya a ƙasar Liberia da Sierra Leone. Kamata 'yan Najeriya su ba da goyon baya wa shugabanni. Ya kamata a miƙa wuya wa shugabanni, shugabanni kuma ya kamata su tsaya da gaskiya, su nuna adalci a duk abubuwan da ake yi.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba.
Mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Barkanmu da sake dawowa, kar ku manta shirin Karagar Mulki kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga tashar NTA Hausa. Yanzu shirin namu zai ci gaba. Yanayi ne na tausayi da ƙarfafa gwiwa yayin da shirin Renewed Hope Initiative ya isa jihar Borno tare da ƙaddamar da shirin Flow with Confidence na rabon kayan al'ada ga 'yan mata da kuma rabon abinci ga marasa galihu. Muhammad Suleiman na da cigaban wannan rahoto.
Yayin rabon kayayyakin abinci a jihar domin tallafawa masu ƙananan ƙarfi, an ƙaddamar da rabon kayayyakin tsafta yayin al'adar mata. Uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Nana Kashim Shettima ita ta ƙaddamar da rabon a madadin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu. Kuma ta yi alkawarin cewa makarantu 10,000 ne za su ci gajiyan shirin a jihar Borno. Shugaban Renewed Hope Initiative ta jihar Borno, Dr. Falmata Babagana Umara Zulum, ita ta bayyana fa'idojin shirin ga 'yan mata da kuma masu ƙananan ƙarfi a jihar. Kuma ta miƙa godiyanta ga uwar gidan shugaban ƙasa domin agaji da ta bayar wa 'yan mata a ƙasan. Daga bisani kowa da kowa sun samu buhun shinkafa, kwali biyu na makaroni, supageti, semovita, semolina da kuma tallafin kuɗi.
Ƙungiyar Renewed Hope Initiative ta matan shugabar ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ƙaddamar da shirin Flow with Confidence a jihar Kebbi. Shirin na nufin samarwa ɗalibai mata 370,000 a makarantu da kayan al'ada na shekara guda don ƙarfafa musu zuwa makaranta ba tare da tangarɗa ba a lokacin haila. Hassana Abubakar Koko na da ci gaban wannan rahoto.
Shirin mai suna Flow with Confidence yana da nufin tabbatar da cewa 'yan mata sun kasance cikin mai da hankali a lokacin da suke al'ada, Waɗanda suka ci gajiyar shirin kamar Maryam Umar da Janet Adekunle na cike da godiya da wannan shirin.
Mun gode sosai da wannan kyauta da aka ba mu ta Always, domin za ta taimake mu sosai, domin a lokacin da mace take period tana buƙatar kula sosai, ba ma ga ita kaɗai ba, ba ma mu kanmu ba, za mu iya taimakon wasu 'yan uwanmu na makaranta.
Uwar gidan shugaban ƙasar a cikin saƙonta ta jaddada ƙudurinta na inganta tsafta da bayar da tallafin tattalin arziki ga marasa galihu.
Ina kira musamman ga shugabannin ƙananan hukumomi matansu saboda muhimmiyar rawar da kuke takawa a matsayin ɓangaren gwamnati mafi kusa da jama'a. Dole ku rungumi wannan tsari, ku ƙara masa ƙarfi, ku tabbatar da kayan sun isa hannun waɗanda suka dace a ƙauyuka, kuma a tabbatar da ba a sayar da shi ba.
Wannan ma za mu yi amfani da shi ta yaranmu da ba su zuwa makaranta, wasu ma zai sa su dawo makaranta. Saboda so da yawa wasu yara suna son zuwa makaranta, amma saboda irin wanka matsaloli na menstruation zaka isko cewa yarinya ba ta jin daɗin shiga makaranta, tana samun kanta cikin tsawwala da sauransu. Muna godiya bisa ga wannan tunani da Her Excellency ta yi, kuma muna godiya ga Her Excellency a Hajiya Zainab Nasir Idris Gwandu da ta kawo muna, ta tallaba wannan al'amari, ta kawo muna shi a jihar Kebbi.
Kimanin katan 10,000 na audugar mata ne aka raba wa ɗalibai, inda kowace ɗaliba ta karɓi katan ɗaya mai ɗauke da auduga 12 wanda zai ɗauki tsawon shekara ɗaya.
Gwamnatin jihar Jigawa ta karɓi takin zamani daga gwamnatin tarayya domin rabawa manoma a faɗin jihar. Wannan na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bunƙasa aikin gona. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
An shiga yanayi na farin ciki bayan sanarwar da Gwamna Namadi ya yi cewa jihar Jigawa ta karɓi manyan motoci 20 cike da taki daga gwamnatin tarayya bisa umarnin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Za a sayar da takin a farashin tallafi na Naira 30,000 a kowane buhu a matsayin ɓangare na shirin ƙasa baki ɗaya na samar da isasshen abinci da bunƙasa noma. Al'ummar Kiyawa kuwa sun nuna ƙaunarsu ga gwamna ta hanyar miƙa masa kyaututtuka da lambobin yabo domin nuna girmamawa da cikakken goyon baya. Kafin zuwan wurin taron, Gwamna Namadi tare da 'yan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada a jihar Kano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, sun ƙaddamar da aikin hanyar biliyoyi da za ta haɗa al'ummar Andaza, Duhuwa, Katanga da Baranda. Ana sa ran wannan aiki zai buɗe sabbin damar tattalin arziki ga mutanen yankin. A garin Kiyawa, gwamnan tare da jigajigan jam'iyyar APC sun kuma ƙaddamar da sabbin ɗakunan kwana guda biyu a kwalejin gwamnatin tarayya, sannan suka duba wuraren aiki a asibitin gaba ɗaya, inda ya ba da umarnin a yi gyare-gyare na musamman tare da sabunta kayan aiki domin inganta kiwon lafiya ga jama'a.
Wannan shiri ya tabbata karɓaɓɓe ne ga al'ummar jihar Jigawa. Domin ko ina muka je, yadda ake tarbar mu, yadda ake abubuwa na ban mamaki, wato ya nuna al'ummar jihar Jigawa suna tare da jam'iyyar APC, suna tare da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sannan suna tare da Umar Namadi Ɗanmodi.
Abin da muke shaidawa a nan, a iya fahimta ta, shine Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya ɗauki salo na mulki na adalci, ya ɗauki salo na mulki irin na sahabban Annabi, domin sahabban Annabi su ne a lokacinsu suke tabbatarwa suna zagayawa gida-gida, gari-gari, makota-makota, su tabbatar da ya al'ummar su suka kwana.
Daga hanya zuwa gine-gine, daga noma zuwa kiwon lafiya, ziyarar Gwamna Namadi a Kiyawa ta haɗa jama'a, al'umma suka amsa da soyayya. Ziyarce-ziyarcen Gwamna Umar Namadi na tattaunawa da jama'a na ci gaba da ƙara ɗaukar hankali a faɗin Jigawa, yana ƙarfafa zumunci tsakanin shugabanci da talakawa.
Jami'in hukumar samar da aikin yi ta ƙasa a jihar Kaduna, Francis Ambieto, ya bayyana cewa shirin samar da aikin yi na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai fitar da mata da matasa daga ƙangin talauci.
Ya ba da tabbacin hakan ne yayin da yake zantawa da musamman da shirin Karagar Mulki.
Farko muna godiya ga shi shugaban namu na wannan hukuma ɗin a Nigeria gaba ɗaya, shi His Excellency Mr. Silas Ali Agara, Director General NDE, yanda ya approving a second phase na Renewed Hope Employment Initiative, wanda shekaran da ta wuce a yi na farko, ga na biye a wannan shekara ɗin 2025 muna wannan program a jihohi 36 da kuma birni tarayya Abuja. Kuma wannan second phase na Renewed Hope Employment Initiative yana daidai da shi agenda ko program ɗin shugaban kasa, His Excellency Ahmed Bola Tinubu, Renewed Hope for Nigerians. A wannan ga Renewed Hope Employment Initiative na NDE, shi Director General ɗinmu tsare-tsaren da ya kawo gaskiya ya kayatar, saboda me? A da ita hukumar nan ba haka ba ne muke zaba trainees ɗinmu wanda za su participate. An buɗe yanar gizo ne duka Nigeria wanda yake so, kuma an sanarwa a rediyo da jaridu da talabijin da sassa ko na labarai, duk kowa ya sani cewa za a fara registration, kuma matasa sun shiga sun yi registration, wanda ya nuna a jihar Kaduna gaba ɗaya mu ne a the whole Nigeria muna da yawa matasa 24,000 da yankai. Mu muka zo lamba na ɗaya, sai jihar Kano ta bi mu biyu, sai Lagos uku. Ya nuna yanayi rashin aikin yi a ƙasa. Kuma ita jihar Kaduna ta nuna kuma cewa ita ta san abin da take yi, saboda mun sanarwa yadda ya kamata game da wannan program. Ita program ɗin an yi registration, mu kuma muka yi selection, an zaba waɗannan trainees ɗin ba da son kai ba, saboda kwamiti ne aka naɗa, ni state coordinator, ni ne chairman. Akwai wanda muka ce ICT man wajen yanar gizo kenan na masana'anta ɗin. Akwai kuma wani ɓangare muna kiranta job center da kuma head of department. An muka zo selecting na program ɗinka, kai head of department ɗin zaka zama committee member. To muna da programs department a wannan hukuma guda huɗu ne. So a mun zauna ne a committee, mun zaba wanda za a koya musu wannan sana'o'i a yanar gizo, muka tura headquarter ɗinmu Abuja, sai suka approving, sai aka fara training a 13 ga watan taran da ta wuce. Mun a Kaduna State ne, ba zan magana ma wata jihar ba, amma a Kaduna State a training ɗinmu tana tafiya yadda ya kamata. Saboda ni as a state coordinator, ni kan fita in je in duba centers daban-daban da ake training a jihar ɗin, kuma na gan trainees ɗin masu son koya wannan sana'o'i ɗin suna fitowa kwai da kwarkwatansu. Ba da suna da matsaloli kuɗin mota, amma suna fitowa, ya nuna cewa suna son wannan training ɗin. Kuma training ɗin ya danganta ga sana'an da mutum yake yi. Akwai waɗanda za ka gan nasu na sati 2, akwai wanda za ka gan wata 1, akwai wanda kuma na wata 3. Saboda haka a ce a taƙaice dai training ɗin zai ɗauki tsawo wajen watanni 3, saboda duk wanda ma za su wata sati 2 ko wata 1 su gama training ɗinsu, shi shugaban namu His Excellency Mr. Silas Ali Agara ya ce a yanzu an gama training akwai ba tallafi ba, akwai loan. Mu ba tallafi muke ba trainees ɗinmu ba, wanda muka koya musu sana'o'i ba tallafi muke ba su ba, muna ba su bashi ne. So da ta an sun yi sana'a irin su biya bukatunsu, su biya, akwai waɗansu da suke bayan su, su ma suna buƙata. Yauwa, so mun ba su loan suna biya, so da mu sake ba waɗansu. So shi shugaban namu ya ce bayan training ɗin za a buɗe wata yanar gizo, wanda yake so loan sai a sake apply. Dalili ɗin ita ce, yadda hukuma take a da, za ka ga an gama training sai department zai zaba wanda ake so a ba su loan, in an tura Abuja approval, in an approving aka mai da shi jihar, mun kira su a waya su zo su cika loan agreement form, suka ji mutum ya ce a shi bai bukatan loan ɗin, shi ko ɗan wanshi ko babansa zai ba shi kuɗin da zai koya sana'ar da ya hukuma ɗin ta koya masa. To ka gan wanda ba mu zaɓe shi ba, ka gani abu ɗin zai kawo mana matsala. Ba mu zaɓe wani ba, shi kuma wanda an zaɓe shi ya ce baya so. To shine shi shugaban namu His Excellency Silas Ali Agara ya ce bayan training Za a buɗe yanan gizo, wanda yake so loan ɗin sai apply, za a san cewa yana buƙatar loan ɗin. So in an gama bayan wata 3 za a buɗe, za mu zaɓe su. Bayan da suka shiga yanan gizo sai za a ba su loan su ci gaba da sana'o'in da muka koya musu, su samu su biya bukatansu, su samu arziki wanda za su samu zaman gari. A taƙaice zai kyau kusan a jihar Kaduna a cikin second phase na Renewed Hope Employment Initiative, ita jihar Kaduna muna da matasa maza da mata waje 1,199. Su ne suke samu koyarwa a sana'o'i daban-daban kamar su kiwon kifi, kiwon kaji, kiwon awaki wanda bature ke ce fattening, muna irrigation farming, noman lambu, da kuma computer, da kuma solar energy training, da kuma tailoring, carpentry, shoemaking, cosmetology, da suna da yawa. An zan ƙirga ma muna da sana'o'i wanda suka fi a jihar Kaduna sun fi waje 30 wanda muke koyawa ma matasa don su samu zaman kansu saboda rashin aikin yi. Mu ba tallafi za mu ba su ba. In an gama a cikin training, ina son mu faɗa cewa a kowane wata akwai kuɗin mota wanda ita hukuma ɗin ta tsara ma wanda ake koya musu sana'o'i ɗin nan. Za a dinga biyan su kuɗin mota 10,000 zuwa account ɗinsu, e-payment to the account direct, wanda saboda ya taimake su kuɗin mota na zuwa training. Bayan training nan, mu ba ma ba da tallafi, loan ne za a ba su, loan za a ba su saboda su ci gaba da amfani da sana'o'in da hukuma ta ba su, sai su wannan loan ɗin za su bunƙasa abin da aka koya musu, su samu biyan buƙata, sai su ringa biya loan ɗin nan a hankali a hankali, saboda za a sake a doki waɗansu su ma in sun biya za a ba waɗansu da suke buƙata.
Da wannan tattaunawan shirin karagar mulki ya zo ƙarshe na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.